Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Bakara, inda jiya muka kammala aya ta 102 a cikin wannan surar. Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da mu sharrin da ke cikin sihiri, sa'an nan kuma ya karantar da mu cewa babu shakka da muna da sani mu mutane, da muna da ilimi cikakken ilimi, to da mun yi imani imani na gaskiya kuma mun yi taƙawa taƙawa ta gaskiya. Kuma yake karantar da mu cewa babu shakka duk wani sakamako wanda ɗan adam zai iya samu a duniya na aikata kowane irin aiki ne, to sakamakon da ke gurin Allah shine mafi alkhairi. Da yawan mutane idan abu ya shafi kuɗi mukan iya jajircewa mu yi shi, mutum zai iya ya kashe dare garin neman kuɗi, mutum zai iya ya kwan kan hanya, ya kwan wata ƙasa, ya kwan wani gari, ya kwan wani ƙauye saboda kuɗi ko? To amma ko bai iya kwana ko ina domin Allah, bai iya amfani da sa'a ɗaya a cikin dare domin Allah. Da yau za a ce za a baka naira miliyan 1 ka ɗauki sati 3 baka bacci a cikin dare, sai dai ka maimaita baccin nan da safe ko da rana, amma dai da bakin 12 dare zuwa ƙarfe 6 na ainihin asuba ba za ka yi bacci ba, za ka zauna ne ƙila kai ta karatun wani littafi ko ta jarida har tsawon kwanakin sati 3. Na tabbata da yawa daga cikin mutane za su yi haka inda an ce za a ba da naira miliyan 1. To gashi ko sakamakon da ke wurin Allah shine mafificin sakamako. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tattali da tanadi na lada mai matuƙar yawa, na arziki mai matuƙar yawa, na alkhairi mai matuƙar yawa ga wanda yake bauta mishi. To amma tun da dai Allah Maɗaukakin Sarki ba ganin shi muke yi ba, kuma sakamakon ba ganin shi muke yi da idanunmu ba, sa'an nan sakamakon ba mamaki ba nan duniya yake ba. Don haka ga baki ɗayan mu ba mu iya mu bauta mishi, ba mu iya mu tsayi cikin dare mu yi ƙiyamun laili, ba mu iya mu tsayi cikin dare mu yi ta karatun Alƙur'ani mu yi ta tilawa. Abin da yake himman mu shine dai ya za a yi mu samu kuɗi. Za ka ga ɗalibi ya rungume handa awo cikin dare ko? Karatu kawai yake ta yi, abin da suke kira TDB shine yake ta yi, karatu yake ta yi domin ya ci jarrabawa. Amma kuma ɗalibin nan bai taɓa miƙewa cikin dare ya ba da sa'a ɗaya ya yi ƙiyamun laili ba. To da muna da ilimi, cikakken ilimi, to da babu shakka idan mun yi sa'a ɗaya muna karatu na duniya, sai mun yi sa'a 10 ko sa'a 12 ma muna aikata wani aiki na lahira. To amma saboda rashin iliminmu, saboda rashin sanin mu ga irin tattalin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma masu aikata alkhairi da kuma irin mummunan tattalin da ya ma masu aikata shari. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci aljanna, ya sanya ni'imomi da dama a cikinta waɗanda sun wuce a lissafa. Akwai ni'imomin Allah nau'i daban-daban. Hadisi ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a cikin gidan aljanna, cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada, akwai itace da lambuna ga sunan waɗanda suke masu sha'awar gani, sa'an nan ko masu daɗi, wanda babu wata itaciya a cikin aljanna face ƙwabrinta na zinari ne. Kun ga duk yanda ka ga wata itaciya mai ban sha'awa a duniya, idan ka duba katako ce ko? To ita ƙwabrin itaciyar na zinari ne, ƙyalƙyali yake yi. Bugu da ƙari, cikin aljanna akwai tsuntsaye ga sunan, kana kwance idan kana jin buƙatar kana son naman tsuntsu gasasshe, tsuntsun zai zo da kai ne, ko da yaka sauka gaba gare ka har ya so ya kai ne ya gyara komi, ɗiba kawai za ka yi ka ci. Sa'an nan ga sauran kayayyakin ni'ima nan.
Ga tafki nan na Alkausar, wanda idan mutum ya sha daga wannan tafkin bai koma jin kishirwa. Hadisi na cikin Aljami na Imamu Tirmizi, ko kuma mu ce Sunan na Imamu Tirmizi, hadisi na 2525. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙawata wannan tafkin. Tafki ne wanda ruwan shi sun fi madara fari, saboda tsananin farinsu sun fi madara fari. Sa'an nan suna gudana ne can ƙasa, maimakon a sa siminti a yi shafi ƙasa, to da lu'ulu'u aka shafe ƙasan wannan tafkin. Sa'an nan gefen wannan tafkin na zinari ne. Ga dai tafki nan mai ban sha'awa, ruwan shi kuma idan ka sha sun fi zuma zaƙi. Sa'an nan ga sanyi, ga su sun fi madara fari. Babu wani tattali na alkhairi face akwai shi a cikin aljanna. Ga matan aljanna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayani, ya ce ɗayarsu idan tana tsaye da za a lulluɓa mata hijabi 100, to ba za su kare maka ka riƙa ganin yadda jini yake gudana cikin naman jikinta ba. Annabi ya ce za ka iya hanguwa har zuwa ga ɓargonta, alhalin an lulluɓa mata hijabi ɗaya ɗaya har hijabi 100, amma kuma za ka iya hango har zuwa ɓargonta. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga ba irin matarka ta duniya ba ko? Sa'annan waɗannan matan Allah ya ƙera su ne, ya halicce su, sun san yadda za su yi su faranta maka. Ta duniya ko da matsalan cefa ne kurum aka bakka, kun ga an baka da fitina ko? Ga bakan magana, ga harare-harare da makamantansu, wanda matan duniya duk yanda ka yi sai sun ce baka iya ba. Tunda dai har mace ta iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya ba. Sun fa taɓa tsare mata, sun taɓa tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tattare shi, lalle lalle sai ya ƙara musu kuɗin cefane, sai ya yi musu kaza, sai ya musu kaza. Kai da matsalan ta kai matsala sai Annabi ya hasala. Ku dubi yawan haƙurin Annabi, amma mata suka hasala shi ko? Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga al'amarin ba rawa ba tumami, sai ya fita ya bar gida, ya ce zai koma masallaci ya zauna, ya ƙaurace musu tsawon wata ɗaya. Duka hankalinsu ya tashi a cikin gidajen, kowace a gidanta hankalinta ya tashi makura cewa Annabi ya yi fushi da ita. To tunda ya ce wata ɗaya zai yi, da safiya ta waye sai su riƙa faɗin saura kwana kaza, da safiya ta waye saura kwana kaza, har aka cika kwanaki 29. To mun san watan musulunci kwana 29 ne, idan ba a ga wata ba sai ya cika kwanaki 30 ko? Babu mai 31. To ran da wata ya cika kwana 29 sai Annabi ya dawo gida. To amma yana shigowa, ɗaya daga cikin matan wadda kuka fa take yi, Annabi ya koma masallaci, tana kewarta ga Annabi. Dalili take nema da zai sa ta leƙa masallaci dai ta ga fuska Annabi. To amma kuma Annabi na komawa gida sai ta juya kai, ta ce, to mi ka taho yi kuma yau? Ba ka ce kwana, ba ka ce wata guda za ka yi ba? Ai yau kwana 29, ka ce wata ɗaya za ka yi, to mi ka dawo yi yau kuma? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, to ai wata a musulunci kwana 29 ne. Nan ku da zai juya ya ce masallaci zai koma, wallahi ruga za ta yi ta riƙe shi. To al'amarin mata kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lau ahsanta ila ihdahunna dahara, da za ka kyautata zuwa ga ɗayansu a dahara tsawon zamani, sun mara atminka ma takrahu, sa'an nan ta ga abin da take kyama gare ka, laqalat ma ra'aitu minka khairan qattu, to da ta buɗe baki ta ce wallahi ban taɓa ganin alkhairinka ba. Wani malami ya ce da za ka riƙa daka ma mace ruwa ta sha saboda lele, ka riƙa daka mata ruwa kana ba ta tana sha, sa'an nan ka tankaɗe mata iska ta shaƙa, sa'an nan ka ludde mata ƙwai, sa'an nan ka ba ta ta ci. A waye gari ta ga ɗan abu guda, abu ƙwara ɗaya wanda ba ta so daga gare ka, to da ta buɗe baki ta ce ma ra'aitu minka khairan qattu, ta ce wallahi ban taɓa ganin wani alkhairi gare ka ba. Don haka Annabi ya ce ku yi zama da matanku zama na alkhairi.
Ba yanda za a yi ku miƙar da su su tafi yadda kuke so. Haka Allah ya halicce su, Allah ya halicce su daga awaza, kuma ko awaza mafi karkacewa ta sama da ita aka halicce su. Idan ka ce za ka miƙar da ita, to lalle za ka karya ta, karya ta kuma shine za ka sake ta. Idan ka sake ta kuma duk wadda ka auro haka take. To amma matan aljanna fa, Allah ya halicce su wasu special mata ne waɗanda ba su saba ma miji. Zaman da za ka yi da suna har abada ba ta taɓa saba maka ko sau ɗaya. Sa'annan a cikin aljanna ma akwai wata kasuwa wadda ake zuwa da kasuwar kyawu ake kiranta. Annabi ya sa mata suna kasuwar kyawu. Da ka shiga kasuwan kana komawa gida, ko da matarka za ta dibi sai ta ga ka juye ka koma wani irin saurayi mai kyau. Ita ce wannan kuma daga Indiya ko kuma daga ina? Duka wani ɗan baki da gare ka da wani ɗan tamur-tamur na Najeriya ko? Kun ga ɗan Najeriya dole saboda yunwa zai ɗan yan tamur-tamur ga fuska haka. To za ka zama babu ko ɗaya ga jikinka. Ita kuma da ka fita cikin gida ka dawo, ko da kaka dawa za ka ga ta ƙara kyawu. Kun ko ga matarka ta duniya idan aka kwan yau da gobe kullum za ka ga tana rage kyau, tsufa na shiga ko? To su waɗannan kullum ƙurciya suke ƙarawa, da duk aka kwan aka tashi ƙurciya suke ƙarawa. Sa'annan ga matan nan birjik a cikin aljanna, mutum ɗaya sai a bashi mata 70,000. Mata 70,000, kyawun guda cikinsu da za a game kyawun matan duniya ga baki ɗaya bai kai kyan guda cikinsu ba, daɗa balle kwalliya. To haka al'amarin yake. To da mutane sun san irin wannan tattalin da Allah ya yi musu a cikin aljanna, to da ba su ɓata lokaci wajen neman duniya ba. Da idan aka yi kiran sallah aka aje kuɗi, da mutum zai rugo ya yi masallaci ya yi sallah ya fi mishi alkhairi bisa ga kuɗi. To amma a yau ba kiran sallah aka yi ba, duk abin da aka yi na addini wallahi wani koce mai aka yi ga annabi can bakin rawun ɗin can, ga miliyan 2 can bakin waccan rawun, wallahi sai dai ya fasa ganin annabi, amma miliyan 2 ɗin nan zai je ya karɓo. Kalmomin da ake zaɓe a yi magana da annabi da su. Bugu da ƙari, wannan yana gangaruwa har zuwa ga malamanmu, yanda ya kamata mu mutunta malamanmu da kuma irin kalmomin da ya kamata mu riƙa faɗar musu. Wannan ya gangaro har zuwa ga iyaye da dai dukkanin wasu waɗanda suke manya gare mu, cewa ba haka muke sakin baki muna jefa musu maganganu ba, a'a, mu riƙa zaɓen kalmomin da ya kamata mu faɗa musu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku muminai waɗanda suka yi imani, waɗanda suka gaskata Allah a cikin zukatansu, suka yi furuci da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan gabansu suka miƙu zuwa ga ɗa'ar Allah, su ne waɗanda ake kira muminai. Domin wanda ya ce ya yi imani cikin zuciyar shi kurum amma bai furta ba, to wannan ba za a iya mishi hukunci da mumini ba. Kamar matsalar Herakal, wanda shine shugaban Rumawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda babban basarake ne, kusan shine mafi girman sarakuna a wannan lokacin. Yanzu kamar a ce shugaban ƙasar Amerika a yau ko shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, to haka wannan shugaba yake. To a lokacin da yake jin labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san wane ne Annabi ba, sai ce a duk lokacin da aka ga mutanen Makka Ƙuraishawa sun shigo sayayya a ƙasar Sham, a kame su a kai mai su domin ya musu tambayoyi. Sai ku gashi sarkin Makka da wasu tawagogi na mutanen Makka na Ƙuraishawa sun shiga ƙasar ta Sham domin sayayya, domin ƙasar Sham nan ne suke sayan abinci.
Garin Makka ba a noma, dole sai sun je sun ɗauko abinci sun kawo. Ina suka zuwa su ɗauko abincin? Suna zuwa ne ƙasar Sham su yi fatauci abinci su kawo. To sai aka kame sarkin Makka da sauran tawagar da take tare da shi, aka kai su wajen babban basarake Hulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku muminai waɗanda suka yi imani, waɗanda suka gaskata Allah a cikin zukatansu, suka yi furuci da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan gabansu suka miƙu zuwa ga ɗa'ar Allah, su ne waɗanda ake kira muminai. Domin wanda ya ce ya yi imani cikin zuciyar shi kurum amma bai furta ba, to wannan ba za a iya mishi hukunci da mumini ba. Kamar matsalar Herakal, wanda shine shugaban Rumawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda babban basarake ne, kusan shine mafi girman sarakuna a wannan lokacin. Yanzu kamar a ce shugaban ƙasar Amerika a yau ko shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, to haka wannan shugaba yake. To a lokacin da yake jin labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san wane ne Annabi ba, sai ce a duk lokacin da aka ga mutanen Makka Ƙuraishawa sun shigo sayayya a ƙasar Sham, a kame su a kai mai su domin ya musu tambayoyi. Sai ku gashi sarkin Makka da wasu tawagogi na mutanen Makka na Ƙuraishawa sun shiga ƙasar ta Sham domin sayayya, domin ƙasar Sham nan ne suke sayan abinci. Garin Makka ba a noma, dole sai sun je sun ɗauko abinci sun kawo. Ina suka zuwa su ɗauko abincin? Suna zuwa ne ƙasar Sham su yi fatauci abinci su kawo. To sai aka kame sarkin Makka da sauran tawagar da take tare da shi, aka kai su wajen babban basarake Herakal. Herakal ya tsaya ya musu tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ba shi amsa. Da suka ba shi amsa, nan take fa ya fara gamsuwa da cewa Annabi Muhammadu fa manzon Allah ne. Ya ce, in ko abin da kuke faɗi game da Muhammad gaskiya ne, to babu shakka ba da jimawa ba zai mallaki wannan kujerantawa. Sai ya amfani ni da ainihin bagiran ƙafafuwan shi, yana nufin wannan kujerar tawa, wanda ya sa 'yan majalisar shi ba su ji daɗi ba. To ƙarshen dai ƙisa shi da yake ƙisa ce mai tsawo, ba kuma yana son in zo da ita ba ne. Abin da ya faru, Herakal fa ya fara saƙe-saƙe a cikin zuciyar shi na cewa fa Annabi Muhammad Manzon Allah ne haƙun. To amma malamai sai suka yi tawakkufi game da shi, suka ce to ba a dai samu inda ya furta yayi kalmar shahada ba, balle a samu gaban shi suna bauta ma Allah ba ko? Don haka ba a iya hukunci da cewa shi mumini ne, ba a iya cewa shi musulmi ne. Kamin ka zamo musulmi sai zuciyarka ta kudurta cewa babu macancancin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Sa'an nan ka furta da baki, domin ƙudurin na zuciya kaɗai bai isa. Dole imani ana fara ƙulla shi ne a cikin zuciya, na ake dasa shi. Sa'an nan sai baki ya furuci da kalima. Idan baki ya furuci kuma gabbai ake jira su yi aiki. Idan gabbai suka yi aiki da wannan kalmar da baki ya faɗi, kalmar da zuciya ta ƙudurta, to shi kenan wannan lokacin mutum ya ɗauki hukunci na musulmi. To Allah ya ce ya ku muminai, wato mutanen da suka cika wannan siffar, la taqulu ra'ina, ai la taqulu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama ra'ina. Kada ku ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ra'ina. Wanda malamai su yi maganganu kan wannan kalman, ɓangaren malamai suka ce wannan ya faru ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yi sahabban shi karatu.
Suna ɗaukar darasi na karatu ga hannun shi. To idan ya musu karatu aka zuba aka zuba, kun san ƙwaƙwalwar ɗan adam tana da limitation ko? Akwai baki iya karatun da take ɗauka. To idan karatun ya yi sai su ce, ya Rasulallahi, ra'ina ra'ina ra'ina, ai a dakata muna haka, a dakata, ya isa haka. Sai annabi ya dakata. To su kuma Yahudawa a nasu yaren idan aka ce ra'ina ana nufin wawa, wasu kuma suka ce ruɓaɓɓe. To sai suka ce aiko mun samu kafa, mun samu wata dama, gashi sahabban Muhammad suna ce mishi ra'ina, su suna nufin ya dakata musu, ya isa haka nan. Mu kuma idan muka zo sai mu ce ra'ina muna nufin me? Muna nufin ruɓaɓɓe ko kuma wanda yake wawa haka sauna. An fahimci wannan? Mace ana ce mata ra'ina to wadda ta tsuguna ta haifi ɗan ɗa ta azaka shi ne ta yi. Kun ko ga iyakar wawuya ko? To ra'ina kenan. Wanda Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda yake ba da labari, ya ce Yahudawa sun kasance suna cewa kunna nasubbu Muhammadan sirran, da can mun kasance muna zagin Muhammadu a ɓoye, to fal'ana nasubbuhu jaharan, yanzu kan mun samu damar mu riƙa zagin shi a bayyane. Fakanu yukhatibuna bihan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa yadhakuna fi ma bainahum. Sun zamo suna yi ma annabi sallallahu alaihi wa sallam magana da wannan kalmar ta ra'ina, su suna nufin zagi, wawa, sauna, rubabbe. To da can sai dai su laɓe suna faɗin kai ai Muhammadu ɗin can kaza kaza, suna zage annabi. To yanzu kuma gashi sun samu chance ga fili su fito su tarar da annabi, sai a mai tambaya, yana musu bayani sai su ce mai ra'ina ra'ina ra'ina, bi ma'ana wawa, sauna, rubabbe. Don haka yanzu gashi sun samu dama suna faɗa mishi haka. A duk lokacin da suka ce ma annabi ra'ina sai su jiyo tsakaninsu su taɓe suna dariya. Fasami a hasa adumnu shi yaren na Hebrew na Yahudawa, sai ya ji suna ce ma annabi ra'ina kuma suna taɓewa suna dariya. Faƙala ilal Yahudi, sai shi wannan ba sahabin ya ce lil Yahudi, ga Yahudawa, alaikum la'anatullahi, kai Allah dai ya la'ane ku. Yace la in sami'tu min rajulin minkum, idan na koma jin wannan kalmar ta ra'ina ga wani daga cikin ku, yana ce ya qulu halin nabi sallallahu alaihi wa sallam, yana faɗa ma annabi irin wannan kalmar, ya ce to la adribanna unuqahu, wallahi zan sare kanshi, zan sare wayan shi. Dama sahabbai haka suke, ba su ɗaukare ne game da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga cewa yake la in sami'tuha min rajulin minkum, idan na koma jin wannan kalmar ga ɗaya daga cikinku, ya ƙulu halin nabi sallallahu alaihi wa sallam, yana faɗar ma annabi sallallahu alaihi wa sallam irin wannan kalmar, to la adribanna unuqahu, to wallahi zan sare wuyan shi. Wannan Sa'adu yana ɗaya daga cikin manyan-manyan sahabban annabi, mutanen Madina al'ansar, waɗanda annabi ya ce ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar. Alamar imani ita ce son mutanen Madina, alamar munafuci kuma ita ce ƙin mutanen Madina. To yana daga cikinsu. Sa'annan shine sahabin nan da aka je wajen yaƙin Handak, ko kuma mu ce Gazwatul Ahzab, aka harba ga wata jijiya daga cikin jiyojin hannun shi haka, wadda ake kira brachial artery, ta riƙa barewa da jini. Annabi ya gina mishi ɗaki cikin masallaci domin ya riƙa zuwa yana ziyarta shi, ba sai ya yi tafiya mai nisa ba. Ranar aka wayi gari wannan raunin nashi ya sake fashewa, ya riƙa bubbuguwa da jini, wanda ya sanadiyar cikawa shi. Annabi ya fito yana gaggawa, sahabai suna tarbar annabi, mai ke faruwa? Annabi ya ce musu ai Sa'adu dan Mu'az ne Allah ya macikawa. Can zuwa ajima sai ya ce wallahi ihtazza arshur rahmani li mauti sa'adin, ya ce ai al'arsha Allah mai girma sai da ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad. Wanda mu dubi girma al'arshi yadda yake ko? Duniya wannan idan an ɗauke ta an jefa ta cikin kursiyin Ubangiji, za ta koma kamar ka ɗauki zobe ka jefa a cikin daji. Shi kuma kursiyu idan aka ɗauke shi aka jefa cikin al'arshi, Zai koma kamar an jefa zobe cikin daji. To mu dubi girman al'arshin Allah wanda yake ya fi duniya girma linkin ba linkin. To amma sai da ya girgiza saboda mutuwar Sa'adu ɗan Mu'az. To wannan Sa'adu shine yake faɗa ma Yahudawa haka, ya ce wallahi idan na koma jin ɗayanku yana faɗin irin wannan kalmar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to la'adribanna unuqahu, to wallahi zan datsa wuyan shi, zan sare kan shi. Faƙalu, sai suka ce, awalastum taquluna ha? Ai ba mu muka fara cewa haka ba, ku muka ji kuna ce mai ra'ina, don shi na mu ma muke cewa. To fa nazalatil ayatu, sai wannan ayat ta sauka cewa to ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la taqulu ra'ina, kada ku koma ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ra'ina. Abdullahi dan Abu zai ce wanuhu anha, sai aka yi hani, aka hana mu'minai da faɗin wannan kalmar ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, li'alla taktadi bi hal yahudu, domin kada Yahudawa su riƙa kwaikwayo da mu'minai. Su mu'minai suna nufin abin kirki, su kuma suna nufin me? Su kuma suna nufin zagi da kuma aibantawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda babu shakka wannan ya nuna ladabi na irin kalmomin da ake zaɓe a yi magana da Annabi da su. Duk kalma mai harshen damu wadda a ɗayan ɓangaren tana da ma'ana mai kyau, a ɗayan ɓangaren kuma tana da mummunan ma'ana, to ba a amfani da ita ga Annabi. Malamai suka ce ko ba a amfani da ita ga malamai, sa'annan ba a amfani da ita ga iyaye da dai dukkanin waɗanda ake gani manya ne ga al'umma. An fahimci wannan? Wanda babu addinin da ke da ladabi da biyayya a cikin shi tamkar addinin Musulunci. Don shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ba a faɗi irin wannan kalmar ɗaya ba, yake kira ga muminai, ya ce ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ɗaukaka saututukan ku sama ga sautin Annabi. Idan kuna magana da Annabi kada ku ɗaukaka sauti, haka ma idan kuna magana da malamanku kada ku riƙa ɗaukaka muku su sauti kuna musu tsawa. Haka ma idan kuna magana da iyaye kada ku riƙa ɗaukaka musu sauti kuna jefa musu magana mai gautsi ko la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ɗaukaka saututukan ku sama ga sautin Annabi. Wala tajharu lahu bil qawli, kuma kada ku riƙa bayyana ma Annabi da zance, kuna kira ya Muhammad ya Muhammad kuna kuwa, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda ɓangaren kuke bayyana ma ɓangare zance. Idan kuka yi haka an tahbata a'malukum, to ayyukanku za su lalace ga baki ɗaya. Ya zan kana sallah amma kuma sallah Allah yayi kansilin ɗinta bai da buƙatar ta. Kana azumi yini ne kawai kake yi da yunwa. Kana zakka amma kuma dukiyar ka ɗai ce kake ɗauka kana rabewa, babu wata lada a gurin Allah. Ka je aikin hajji, ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ka yi jifar shedan, ka yi kwana Mina, ka yi kwanan Muzdalifa, ka yi tsayuwar Arfa, ya zama duka na banza ne, aikin ya lalace, Allah bai da buƙatar shi. Ashe ko Annabi Muhammad yana da girman daraja, wanda Imamul Muhaddisina wato Imamul Bukhari ya zo muna da hadisi a littafin shi na Sahih, shine hadisi na 4846. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana a cikin majalisar shi yake yi masahabbai bayani, ya ce na bar ganin wane, wato Sabit bin Qais, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi, wanda a koyaushe yana cikin majalisar Annabi. To daga saukar wannan ayar sai Annabi ya ganin shi, an ɗauke kwana da kwanaki amma ko bai shigowa majalisar Annabi. Gashi ko Sabit bin Qais in yana ga wuri kowa na ganewa, domin mutum ne wanda yake mai babban murya, wanda idan yana magana magana shi da za ta yi dominating maganar kowa. To kuma gashi Annabi ya ga an ɗauki kwanaki bai gan shi ba, lafiya? Sai Annabi ya yi tambaya, sai wani mutum ya miƙe ya ce ya Rasulullahi, lalle na fi kowa sanin wane domin makwabcina ne, don haka ka bani dama in je in bincika in ji ko lafiya ko rashin lafiya ce ko menene yasa ya ɗauki kwanakin da bai saba ɗauka ba, bai zo nan ainihin majalisinka ba ya Rasulallah. Annabi ya ba shi dama.
Yace fa wajadtuhu, sai ni same shi jalisan fi baitihi. Sabit bin Qais yana zaune a gidan shi, muna kisa ra'asahu, yana wanda ya sunkuyar da kanshi. Yana zuwa ya mishi sallama. Sai Sabit bin Qais ya daga kai ya karɓa mishi sallama, ya ce me ke faruwa ko me ka zo yi? Yace mishi wai menene lamarinka? Annabi ya ce ya bar ganinka majalisa, shi na ya turo ni domin in zo in bincika mishi. Sai ce wallahi wani shari ne ya faru gare ni, shi yasa kaga na bar halartar majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin na kasance mutum mai yawan ɗaukaka sauti. To ina ɗaukaka sauti a majalisar Annabi, sai gashi na ji aya ta sauko, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ɗaukaka saututukan ku sama ga sautin Annabi, wala tajharu lahu bil qawli, kuma kada ku riƙa bayyana musu zance ka jahari ba'dukum li ba'din, kamar yadda ɓangaren kuke bayyana mu ɓangare. Har kuma Allah ya ce an tahbata amalukum, cewa ayyukan ku za su lalace, wa antum la tash'urun, alhali ba ku sani ba. Yace to ni kuma gashi ina ɗaukaka sauti, don haka na tabbatar da ayyuka na duk su lalace. Don shi na komo cikin gida, ka gani nan kuka nake yi tun lokacin da na baro majalisar Annabi. Torar da na ji wannan ayar zaune nake ina jimami, ayyuka na sun lalace ga baki ɗaya. Sannan ga ni na san halin kaina, ko na so in sassauta zancen in yi magana sannu sannu, ɗabi'atan haka Allah ya halicce ni, da na buɗe baki haka kake ji kamar an buɗe tifa. Don haka murya gare ni babba. Ya ce to shi kenan babu matsala. Ya ce zan baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari. Ya ce me za ka ba shi labari? Ni fa ayyuka na sun lalace ga baki ɗaya, kuma yanzu na zama ɗan wuta ma. Don haka me kake abin nan? Aini na riga na shiga uku. Don haka fa'atar rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai wannan mutumin ya jiyo ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akbarahu, ya ba Annabi labari annahu qala kaza wa kaza, cewa Sabit bin Qais fa ga abin da ya faɗi, ya faɗi dalilin da ya sa bai zuwa majalisinka ya Rasulullah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama izhab ilaihi, sai Annabi ya ce ka je zuwa gare shi, fa qul lahu innaka lasta min ahlin nar, ya ce ka faɗa mishi, ka ce mishi ba dan wuta ba ne, ya dawo ya ci gaba da zuwa majalisi na, ba dan wuta ba ne, walakin min ahlil janna, kai mishi albishir cewa fa dan aljanna ne. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake sai gashi wannan mutumin mun kasance muna kallon shi yana yawo, muna nuni ne muna faɗin ku diba ga dan aljanna can tafi, ko kuma ga dan aljanna can ɗauke da kaya ya bi hanya. Yace har kallon shi ake yi ana misali da shi ga dan aljanna nan. To kun ga wanda yake ɗabi'atan Allah ya mishi babban murya, wanda bai san sadda yake ɗaukaka sautin ba, Allah bai kama shi da laifi ko? Fama wanda zai zo gurin Annabi ya ɗaukaka sauti domin renawa, to irin wannan kam babu shakka wannan idan ya aikata haka ayyukan shi sun lalace ga baki ɗaya, in ma ya sani in ma ya kasance bai sani ba. Bisa ga wannan majalisai Annabi ya kasance wani majalisi na daban, wanda idan baƙo ya zo zai ga mutane sun yi zazzamne, kowane mutum kamar wanda ya aza tarkon tsuntsu a bisa kan shi, ga tsuntsu na bisa kan shi yana gudun ya tashi. Haka mutane suke saboda girmamawa. A lokacin sulhun Hudaybiya, Annabi ya tashi zuwa garin Makka domin yin umra. To amma sai munafukai suka kwashi labari suka kai cikin garin Makka, suka ce Annabi ya zo ne domin yayi yaƙi. Don haka mutanen Makka nan take suka kira gangami, aka shirya yaƙi domin a tunkari Annabi. Da Annabi ya ji labarin haka sai ya tura manzo ya ce a je a faɗa musu ba yaƙi ya zo ba, cikin jama'a shi ma ba mai makami. Sa'an nan ga sunan ɗarme da haraminsu, sun zo ne domin yin umra kurum. Ya aika Usmanu bin Affan, sai Usmanu ya daɗe bai dawo ba. Sai masu ɗauko labari suka hikaito cewa mutanen Makka na can sun kashe Usman. Sai Annabi ya ce ba yaƙi muka zo ba, amma in dai har da gaske ne sun kashe Usmanu, to lalle za ni yaƙe su. Ya ce duk kuma wanda ya ji yana iya ya Yaƙi mutanen Makka tare da ni in dai har sun kashe Usman, to zo ya mubaya'a. Annabi ya ɗora hannun shi ɗaya ce hazali, wannan mubaya'a ta ce, wa hazali Usman, wannan kuma mubaya'ar Usman ce. Sahabbai suka riƙa ɗaura hannayensu, wannan ya ɗaura, wannan ya ɗaura. Gabaki ɗayan sahabbai in banda fa munafukai, sai da kowa ya ɗora hannun shi. Suna gama ɗora hannunsu sai ga mala'ika Jibril da saƙo ya zo daga Allah, yadullahi fauqa aidihim ko cewa hannun Allah, yadullahi fauqa aidihim ko. Sai gashi an saukar da wannan ayar, ta sauko tana tabbatar da cewa Allah yana tare da su a cikin wannan yaƙin. An fahimci wannan? To a bisa wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yi mubayi'a sai gashi mutanen Makka sun turo da manzo. Wannan manzon ya zo domin ya yi sulhu, saboda Annabi ya riga ya tura Usmanu cewa ba fa yaƙi aka zo ba. Manzon na zuwa ya isko abin mamaki. Ya yi magana da Annabi, da ya koma yana ba mutanen Makka labari, ya ce na ga wani mutum wanda mutanen shi ke girmama shi, mutanen shi ke ƙaunar shi, mutanen shi ke son shi, mutanen shi ke kambama shi sama ga yadda duk wani basaraki ke samun girmamawa daga mutanen shi. Ya ce na yi zama wajen Kisra, na yi zama wajen Kaisar, na yi zama wajen wane manyan sarakunan duniya. Ya ce ban taɓa ganin mutumin da ake darajantawa kamar Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan ya yi alwala ya raga ruwa, ya ce yaƙi ake yi ana kokowa, kowa dai ya samu ya taɓi sauran ruwan alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda suke girmama Annabi. Ya ce idan ya kako majina kuma yana zubarwa ba ta fadawa sai bisa jikin wani, a kama kokowa, kowa zai ɗebi majinar ya shafa ga jikin shi, saboda yadda sahabbai suke girmama Annabi. Wanda ko duk wanda bai ba Annabi irin wannan girman, wallahi ba musulmin kirki ba ne. Abu Sufyan gabani ya musulunta shi ma ya taɓa tabbatar da haka. Lokacin da aka jawo Hubaibu bin al-Adi al-Ansari ana batun a kashe shi, isar da na saba karantar da ita. Aka zo da Hubaibu aka ɗarme shi ga icce, aka kira Uquba ɗan Abi Saru'a, aka ba shi aska, aka ce zai riƙa tsaga jikin shi da aska, yana tsatsagawa, yana tsatsagawa, jini na zuba har sai jini ya buge Hubaibu, Hubaibu ya mutu. To an zo da askan za a fara tsaga ga jikin Hubaibu, sai ga Abu Sufyan shine sarkin Makka, sai ce a dakata. Sai ya nuni Hubaibu ya ce to za mu yi maka maslaha, za mu raga maka, amma da wata ƙa'ida, sai ka cika wannan sharaɗin. Yanzu ka ƙudurta cewa ka so a ce Annabi Muhammadu ne ke tsaye wannan gurin, wa an tafi ahalika wa waladika saliman, kana cikin matanka da ‘ya'yanka lafiya lau, amma sai ka ce ɗai ka so Annabi Muhammadu na ɗarmenan za mu kashe shi. To da kayi haka ba za mu sa aska mu tsage jikinka ba, za mu warware ka mu sake ka ka koma garin Madina inda Muhammad. Sai Hubaibu ya yi tunani, ya ga yadda yake son Annabi. Yanzu shi Hubaibu rauni ya kai shi har ya yi tunanin cewa wai a ɗarme Annabi Muhammad za a riƙa tsaga jikin Annabi a kashe Annabi, wai shi yana cikin iyalin shi da ‘ya'yayen shi lafiya lau. Sai girgiza ka ya dubi Abu Sufyan, tashi an tara mutanen ƙauye da na birni, ya ce wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukati. Yace wallahi ba ni guri a ce ina cikin iyalaina da ƴaƴayena, ma'i afiyatu dunya wa na'imuha, lafiyar duniya da ni'imar duniya a tara a bani ni kadai a hana mu kowa, amma wai yusabu Muhammadun bi shaukati, a soke Annabi Muhammad kuda da kaya ne. Yace wallahi bani gurin a soke Annabi Muhammad da kaya, a bani ni'imar duniya da lafiyar duniya ni kadai a hana mu kowa. Abu Sufyan ya dube shi, sai ya mai da dubi zuwa ga taron da ke wurin, yace wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan.
Ya ce wallahi ban taɓa ganin wani mutum mai son mutum ba kamar yadda sahabban Muhammad ke son Muhammad ba. To haka sahabbai suka kasance. Mu kalli lokacin Hajjatul Wada da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama aski. Mai aski na gama aski sai Abu Talha ya kwashe gashin na Annabi. Ana aske gefe ɗaya, Ummu Sulaim ta ɗauke sauran gashin. To shi Abu Talha da ya ɗauki gashin ma cikin aljihun shi yasa aka ɗinke aljihun. Bai sa wannan rigan sai ran da za a yi wani babban taro, sa'an nan ne yake sa wannan rigan. Wani tabi'i da ake kira Abidatu Salmani yana cikin Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani, ya ce wallahi la an takuna indi sha'aratun minhu, gashi ɗaya na Annabi ya kasance gare ni ahabbu ilayya, ya fi soyuwa gare ni minar duniya wa ma fiha, bisa ga duniya da abin da ke cikinta. Sauran gashin nan kuma aka riƙa ɗiba shi ana sanyawa cikin ruwa ana jiƙa shi, mara lafiya a riƙa ba mara lafiya suna sha. Babu wani ciwo wanda mutum zai zo da shi a jiƙa gashin kan Annabi a bashi face ya warke. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai matuƙar girman daraja ga muminai. Ko bai taba buɗe baki ya ce ku aikata abu kaza ba face sun aikata. Har sai da ya kasance duniya ta yi shaida babu wani mutum wanda mabiyan shi suke biye shi biya ta gaskiya kamar yadda sahabban Annabi Muhammad suke bin Muhammad. Don haka ne ma Allah madaukakin sarki yayi ta yabon su a cikin Qur'ani. Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi daban-daban yana yabon su a cikin Qur'ani. Wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Dan shi ne Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi daban-daban yana yabon su. Wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar, wasabiquna matsiranta al-awwaluna na farko minal muhajirin daga cikin muhajirai irin su Abubakar as-Siddiq al-Akbar, irin su Umar al-Faruq, irin su Ali bin Abi Talib, irin su Usman Ibn Affan, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas da makamantansu, minal muhajirin wal ansar da kuma mutanen Madina, irin su Sa'ad dan Mu'adh, irin su Abdullah bin Haram, irin su Anas ibn Malik da makamantansu, waɗanda su ne waɗanda suka yi imani na farko a cikin al'ansar. Wallazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa, waɗanda suka zo daga cikin sahabbai daga ɓangarora daban-daban na duniya. Menene kyautatawa? Suka karɓi musulunci, sa'annan suka zauna da Annabi, suka taimaki Annabi a cikin addinin Allah. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Wanda wannan yardar ta Allah fa duk da 'yan aljanna sai bayan sun shiga aljanna sa'annan ne suke samun wannan lambar. Allah zai yi magana da 'yan aljanna ya ce ku faɗi abin da kuke guri in baku. Sai su ce ya Allah, ai duk ni'imar da ake ma wani ba ai ka riga kayi muna, akwai wani abu wanda ya rage na jin daɗi wanda ba mu cikin shi? Sai Allah ya ce akwai abin da ya fi wannan aljannar daɗi. ‘Yan aljanna su riƙe baki suna mamaki abin da ya fi aljanna daɗi, ga komai da mutum ke buƙata ga yanan zube cikin aljanna, kuma a ce akwai abin da ya fi aljanna. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce musu na yarda da ku, sai su samu jin daɗi a cikin wannan yardar da gamsuwa sama ga yadda suke samu ga aljannar da abin da ke cikinta ga baki ɗaya. To sai gashi tun su suna a nan duniya Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, la haula wala quwwata illa billah.
Kuma gashi Allah na cewa ya yi musu tattalin aljanna tun suna da rai a nan duniya fa ‘yan aljanna ne, saboda ku irin yadda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun bi Annabi cikin wahala, sun bi Annabi cikin lokacin daɗi, a cikin kowane yanayi, kuma babu yanayi wanda suke bin Annabi face sun bi shi tare da dukkanin girmamawa. Babu ɗaya daga cikinsu face ya hiso Annabi Muhammad bisa ga kanshi. Lokacin yaƙin Badar, akwai sahabin da ya ɗauki takobi, mahaifin shi ya fito yana kirari, sai ya zabura ya ɗauki takobi, shi zai je ya yi ma Annabi maganin mahaifin shi, domin mahaifin shi kafuri mai cutar da Annabi. Don haka zai je ya yi faɗa da mahaifin shi da takobi domin ya kare martaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka zo aka kara, ya sa takobi ya sare kan mahaifin shi, ga jini na zuba, mahaifin shi kwance cikin jini, ga kan shi na ainihin gangara ga ƙasa, amma ba kukan mutuwar mahaifin shi yake yi ba. Ya daga takobi kirari yake, yana murna ya yi ma musulunci aiki, ya raba musulunci da wani babban kafiri wanda ke cutar da Annabi. La haula wala quwwata illa billah. Ashe ko duk abin da ya tare Annabi wallahi suna tarban shi. Babu wani abu wanda zai tarbi Annabi face sun tarbi wannan abin. Daɗa ko menene. Akwai sahabin da na ba mu kisan shi a nan wata shekara, wanda da can babban mutum ne, saurayi ne a garin Makka, ya fi kowane saurayi zama cikin wadata a garin Makka, har ya zamo samari ma suna so a ce sun taɓa zama tare da shi. Ya zo ya zauna ɗai ka zauna tare da shi haka daɗi ake ji. Kamar ka je ƙasar waje ka samu wanda ƙila ya taɓa zaunawa tare da Michael Jackson, ko ya zauna tare da Cristiano Ronaldo, ko ya zauna tare da Messi, ko ya mai rubutu ga ƙwallo ko ga rigashi, irin yadda suke murna, to haka ake murnar zama kusa ga wannan yaro. To sai ga yaro ya karɓi musulunci, mahaifiyar shi ta ji ya karɓi musulunci, gashi babu wanda take ƙi irin Annabi. Sai ta ce mishi lalle lalle ya wurgar da wannan imanin nashi, ya dawo bisa ga addini ne, ko kuma ta ɗauka mishi mataki. Yace inna wallahi sai dai ke ɗauki mataki. Ta ce to ni ko ba ni koma cin abinci sai radda kace baka yi imani da Muhammad ba. Ta zauna cikin yunwa, ta zauna cikin yunwa. Yace wallahi inna da a ce rai 1000 gare ki, ki zauna da yunwa, rai na farko ke mutu, na biyu shi ma saboda yunwa ya mutu, na uku rayukan nan har guda 1000 su ƙare gaban idona ina kallon ki, wallahi ba zan yarda in bar addinin Annabi Muhammad ba. Don haka in ma ki ci abinci, in kada ki ci, nafi so Annabi Muhammad bisa gare ki. Sai ko gashi ta zauna ta yi ni, ta kai marishi, ta kwan safiya, ta kai kai da ta ji dai ba hanya, sai gashi ta nemi a kawo mata abinci. Ta ga yaron bai ko damu ba, da ta mutu ma da ta yare, inda shi dai musulmi ne to bai damu ba. Abin nan ne da Hubaibu ke faɗi lokacin da ake sa aska ana tsage jikin shi, yana walastu ubali hina uqtalu musliman, ya ce wallahi ni ban damu ba tunda dai ina musulmi ake kashe ni, da an kashe ni bisa wata kalma wadda ba ta musulunci ba sannan nake da damuwa, amma in dai mutuwa ce za ta ɗauke ni akan musulunci to ban damu ba. Ala ayyi jambin kana lillahi masra'i wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilin mumazzai. Wallahi waƙa yake rerawa, ana sa aska ana tsagar jikin shi, har fa sai ya kudurta ko da a rai ne ya ce ya so a ce Annabi Muhammad ne yake ɗarme, ana batun kashe shi, shi kuma yana cikin iyalin shi lafiya lau. Ya zaɓi sai dai ya bar duniya, amma ba zai kudurta haka ba. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Mun ku ga ashe musulmin farko su ne musulmi waɗanda suke da cikakken sau Annabi, waɗanda suke da cikakken ladabi ga Annabi, wanda wannan ayar tana karantar da cikakken ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wucewar Annabi kuma ana son girmamawan ga malamai ko waɗanda su ne magada annabawa. To sai dai girmamawan ta malamai tana da limit.
Ba za ta kai girman girmamawa da ake ma annabi ba, domin babu wani malami wanda ya kai daraja annabi. Ba malami ba, babu ma wani manzo da Allah ya taɓa aikowa ko wani annabi da ya taɓa taka doron ƙasa wanda ya kai daraja da girma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gurin Allah ba, wallahi babu shi. Idan an yi busa a cikin ƙafo, ƙasa za ta fara tsagewa ne da annabi, shine zai fara fitowa a cikin ƙasa, shine zai riƙa tutar liwa'ul hamdu, tuta ta masu gode ma Allah. Dukkanin wani bawa mai gode ma Allah zai biyo bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma shine wanda zai fara taka kafa shi cikin farfashiyar aljanna. Allah zai dora Annabi sallallahu alaihi wa sallam wani matsayi a gobe kiyama. Babu wani annabi, hatta da Annabi Ibrahim Khalilu Rahman, wanda Allah ya ambace shi gurare daban-daban a cikin Alkur'ani yana yaban shi, ga kuma Annabi Musa wanda ya zance da Allah ba tare da tafinta ba, wanda Allah ya ambace shi sama ga yadda ya ambaci dukkanin wani manzo ko annabi a cikin Alkur'ani. To wallahi duk da su sai sun riƙa cizon yatsa, ina ma a ce su samu ko da rabin wannan matsayin na annabi. Matsayi ne wanda babu wata rayuwa face sai ta san girman annabi a gurin Allah a wannan yinin, wanda babu wanda ya kai wannan matsayin face Annabi Muhammad. Yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 3361. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari, ya ce ainihin kiyama mutane sun shiga cikin wata wahala, sun shiga cikin tashin hankali, an rasa gaba an rasa baya, babu wanda zai iya zuwa ya roƙi Allah ya ce a sauƙaƙa ma mutane. Annabi na tsaye bakin ainihin siraɗi, yana tsaye gindin siraɗi, sai Annabi Isa ya same shi ya ce, ya Muhammad, ka faga inda mutane suka kasance, ko ka ga yanayinsu da irin wahalar da suke ciki, ka roƙan musu Allah, ka je ka roƙi Allah, ba mu da darajar da za mu iya wannan aikin, kai kaɗai ke da wannan girman da martaba a gurin Allah, don haka ka je ka roƙan muna Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ka dakata a wannan gurin, zan je in aikata haka. Annabi ya je ƙarƙashin al'arshin Ubangiji a jefo mishi wasu kalmomi na yabon Allah waɗanda babu wata rayuwa wadda ta taɓa ambaton wannan kalman, babu wata rayuwa wadda ta taɓa sanin wani abu wanda yake kwatankwacin waɗannan kalmomin. Annabi ya yabi Allah da su, wanda annabi na yabon Allah fa Allah Maɗaukakin sarki zai cewa, ya Muhammad, ka ɗauko da kanka, ka roƙa, za a baka abin da ka roƙa, ka ceta, za a baka abin da kake so ka ceta. Sai Allah ya ce an baka ceto rabin mutane. Annabi ya ce shi ba rabin mutane yake so ba, yana so abin da ya fi rabin mutane. A nan ne fa za a baiwa annabi ceto, a bashi tsama mutane daga halaka, mutane waɗanda suke masu yawa. La haula wala quwwata illa billah. Hadisin ba a Sunan Tirmidhi yake ba, yana a ainihin al-Musnad na Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a. Sa'annan yana a littafin Majma'uz Zawaid na Imam al-Haisami. Babu shakka hadisi ne ingantacce, isnadin hadisin Imam Tirmidhi ya hassana shi, amma kuma hadisi yana cikin al-Musnad na Imam Ahmad. Don haka babu wani ɗan adam mai daraja, babu wani mala'iki mai daraja kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ne lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi, da aka yi Mi'raji da shi, aka kai bakin Sidratul Muntaha, mala'ika Jibril ya ce, ya Muhammad, fa sai ka ci gaba da tafiya, ni zan tsaya a nan. Sai Annabi ya waiwayo ce ma mala'ika Jibril, ka zo dai ka iya da ni mana. Sai ce, ai bakin matsayina a wannan gurin, babu wata halittar Allah wadda ta isa ta wuce wannan bagiren da kake gani in ba kai ba. Don haka Annabi Muhammad ya taka bagiri, ya taka martaba wadda babu wani mala'iki daga cikin mala'ikun Allah da ya kai gare ta. Domin ko dukkanin mala'ikun Allah shugabansu shine mala'ika Jibril, amma ko mala'ika Jibril bai isa ya kai wannan gurin ba, bai isa ya taka wannan farfajiyar ba, Annabi Muhammad kawai ya isa ya kai bagiren da babu wata halitta da ta taba kai a wannan bagiren.
Har ma aka tambaye shi, ya Rasulullahi, da ka je wannan gurin, hal ra'aita rabbaka, shin ko kaga Ubangijinka? Annabi ya ce nurun anna arahu, ya ce ai haske ke wannan gurin, ya za a yi in ga Allah? Wani hadisi ya ce hijabuhu nurun, abin da ke shamakance idanun mutum su hana shi ganin Allah shine haske. Idanun ɗan adam a wannan rayuwar ta duniya ba za su iya ganin Allah ba. Don shi na ko Annabi Musa da ya roƙi ganin Allah bai samu ganin Allah ba ko? Ya ce ya Musa innaka lam tarani, lalle kai ba za ka iya gani na ba fa ya kai Annabi Musa da waɗannan idanuwan naka na rayuwar duniya. Sai fa idan an je kiyama ne sa'an nan Allah zai canja mana idanu waɗanda ba waɗannan ba. Wanda duk ya shiga aljanna zai ga Allah kamar yadda hadisai suka tabbatar. Hadisai suna nan cikin Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim da sauran littattafan musulunci na hadisi, ko malaman sunna tun daga Abubakar As-Siddiq al-Akbar har zuwa ga ɗan autan sahabbai, har zuwa ga tabi'ai, zuwa ga irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, kai aka gangaro har zuwa ga irin su Ibnu Hajarin al-Asqalani, har aka kawo irin su Imamu Suyuti, har aka kawo ga su Dan Fodiyo, har zuwa yau da nake magana. Dukkanin malaman sunna sun yi amanna, sun tabbatar da haka cewa muminai za su ga Ubangiji a gobe kiyama. To sai dai a fagen cewa annabi ya ga Ubangiji a wannan lokacin ko bai gan shi ba, malamai sun yi saɓani. Abdullahi bin Abbas yana ganin cewa annabi ya ga Allah a wannan lokacin. Hasanul Basri shine Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri, shi ma yana ganin cewa annabi ya taba ganin Allah. Inda Abu Zarrin Al-Ghifari, Abu Huraira, Ummul Mu'minina Aisha suke ganin Allah madaukakin sarki bai ba annabi sallallahu alaihi wasallam damar ya gan shi ba a wannan lokacin, ya dai ga haske. To mu dubi irin wannan daraja da girma da ke ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ya nuna mana cewa ashe kenan yana daga cikin cikar imanin mutum ya kasance yana girmama annabi, ya zamo babu wanda yake girmamawa a doron ƙasa tamkar annabi. Don haka kada ka faɗan ma annabi kalma mai harshen damo wadda a ɗayan ɓangaren tana da ma'ana mai kyau, a ɗayan ɓangaren tana da mummunan ma'ana. Ko a Hausa muna da irin waɗannan kalmomin. Misali, Bahaushe yakan yi amfani da kalmar shege. Kaga idan aka yi amfani da ita a matsayin ɓaci, ana nufin wanda bai da uba ko? Fama kuma a lokacin da wani ya burge ka kai malam Bahaushe, ya baka sha'awa, yayi wani abu wanda kake ganin abin a zo a yaba ne, sai ka ji Bahaushe ya ce shegewa ne. Kun ga ba yana nufin shegewancan ba ko? To don haka kalma ce mai harshen damo, ba a amfani da irin wannan kalmar ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba a amfani da ita ga manyan mutane masu daraja. Muhammad bin Salih al-Usaimin a tafsirin shi na ainihin tafsir na tafsirus Samin yake cewa wa minha, cikin abubuwan da ake iya fa'idantuwa da su a cikin wannan ayar, ya ce at-tahziru min mukhalafati amrillahi, wato tsoratarwa daga saba mahoron Allah, wa annaha min a'malil kafirin, da cewa kuma yana cikin aikin kafirai. A ainihin nabi ya nuna kuma saba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba abin da ke yiwa ba ne ga mumini namiji ko mumina mace su riƙa saba ma Allah ba. Idan aka ce qala Allah, to dole ne ka aikata wannan abin. Idan aka ce qala Rasulullahi, dole ne ka aikata. Baiwa a ce qala Allah ka ce qala fulano, komi girman mallami ko Annabi Ibrahim, baiwa a ce qala Allah ka ce Annabi Ibrahim ya ce, domin ko Allah bai da tamka. Haka ma bayyuwa a ce maka qala Rasulullahi, ka buɗe baki ka faɗi ma ka ce qala Musa alaihi salatu wassalam, ka ce Annabi Musa ya ce. To idan har in an ce qala Rasulullahi ba a cewa Annabi Musa, to idan an ce qala Rasulullahi, ya za ka ambaci wani malami kuma? Akwai malamin da ya daraja Annabi Musa? Akwai malamin da ya daraja Annabi Ibrahim? Akwai malamin da ya daraja Annabi Isa? Annabi Nuhu fa? To dukkanin waɗannan gabaki ɗaya idan an ce ƙala Rasulullahi, to aji zancen su ake yi. Za a ɗauki zancen manya, zancen wanda yake sama gare su a fagen daraja. To ina ga sauran malamai? Sai sa Abdullahi bin Abbas ya ce an kusa a fare muku ruwan duwar wasu.
Ina ce muku ƙala Rasulullahi, kuna cewa ƙala Abubakarin. Yace to an kusa yi muku ruwan duwar watsu, domin kuna so ku daidaita darajar Abubakar da darajar manzon Allah. Abubakar mai daraja ne, matuƙar daraja, babu ko shakka. To amma sai dai ko gaba da gabanta ko ba za ka taɓa cewa Abubakar ya kai daraja Annabi Muhammad ba. Wallahi ko mala'ika Jibrilu bai daraja Annabi Muhammad ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la taqulu ra'ina, kada ku ce ra'ina a lokacin da kuke magana da Annabi. Wa qulu, sai dai ku ce unzurna, ya Muhammad ka saurara mana, ya isa haka nan. Kalma wadda ba ta da harshen damo. Wasma'u, Allah ya ce ku yi sauraro, ku saurari gargaɗin da ake muku, ku saurari wannan ayar lokacin da ake karanta ta, ku saurari sauran ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi lokacin da ake karanta su. Kada ku yi surutu. Wasma'u. Walil kafirina azabun muhin. Kuma ku sani babu shakka ga kafirai akwai azaba, ko azaba muhinun ta wulakanci. A yinin kiyama Allah madaukakin sarki zai wulaƙanta kafirai dukkanin wulakantawa. Dan adam bai taba ganin wulakanci wanda ya kai girman wulakancin da kafirai za su gani ba a yinin kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Da yake ana gwada mini lokaci, sai gobe insha Allah ta'ala za mu shiga wata aya mai faɗin bayani, aya wadda take.